Dimokuraɗiyyar an mai da shi cogi.
An ba ta sunan ƙwarai.
Fasalin a Najeriya ya zam kamar shinge.
An ba ta sunan ƙwarai.
Wadda bai cikin kewayen sai dai a
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Ibrahim Salisu. Ina cikin Azare, layin Malam Dada.
Sama'ila
Ashiri Gambo daga jihar Kano, Kano kuma Dal.
Abdulsamad Abdullahi.
Saminu Muhammad Yusuf.
Ainihin suna na ba wani ɓoyayyen suna ba ne. Sunana Ibrahim Aminu Dan Masani.
Ana Musa Abba Iliyasu a nan cikin garin Azare, jihar Bauchin Najeriya.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Comrade Saleh Ahmed Muhammad.
Muna fatan alkhairi, kuma bacin fatan alkhairi, gaskiya mutane suna cikin kunci. Mutum ne zaka gan shi makocinka ne ma, Allah ya rufa mar asiri, amma shi ma yadda kake kuka haka yake kuka. Kuma bacin haka, gaskiyar magana shugabanni ba su da adalci. Kullum sai su ringa kiran talakawa su bi Allah, su bi Allah, kuma su yanzu Allah ya taimake su, amma ba sa ganin taimakon da Allah ya musu. Kawai yadda ka shiga masifa, wai suna nufin su ma ka suka shiga, kuma ba haka ba ne ba. Yanzu nan in ka bari ƙarfe 11, ƙarfe 10, za ga yara 'yan ƙanana 'yan shekara 5, shekara 6 suna yawan bara. To gaskiya ana cikin mawuyacin hali. Yawwa, kuma shugabanni suna zuwa lokacin zaɓe su rufe idonsu su ce mu yi su, idan mun yi su kuma zo su tafi suna cikin jin daɗi, suna hawa jirgi. Ka ji ɗan gidan mutum ma ba bakin ciki ake ba, ya ka ji ya sai agogon 500,000, ba bakin ciki ake mar ba, amma duk da haka ai ya kamata dai a hannunka mai sanda.
To, Najeriya ta cika shekara 64. Ba ni da wani sako a gare ta. Mu dai ƙasar nan muna wani ne, muna cikin wani kunci. Da dai muna nuna farin cikin mu akan wannan abu, amma yanzu ko a jikin mu ba mu san ana yi ba.
Gaskiya ne yanzu Najeriya ba na jin daɗin ta. Gaskiya ba zan ɓoye ma ba, gaskiya sai sa ko kayan independent ba mu yi ba.
Me dalili?
Gaskiya dalili ni gaskiya ban ga wani cigaba ba ne yanzu, kawai abin ya kai yanda ake abin da ba a tsammani.
To, muna taya ta farin ciki da haka domin abubuwa sun yawaita, canjin ra'ayoyin mutane game da abubuwa na duniya gaba ɗaya. Sabida shugabanninmu masu adalci, masu kuma jin ra'ayoyinmu akan gabatar da abubuwa. Domin haka muna taya ta farin ciki da mu ma kuma kanmu farin ciki.
Ba ma cikin jin daɗi. Shugabanninmu, don Allah ku duba mana, ya kamata su duba mana, su taimake mu, su taimake mu, su duba mu, su yi mana adalci a rayuwa. Allah ya musu adalci.
To, na farko dai abin da zan fara faɗa, na yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kama wannan lokaci. Ina da shekara 52 a duniya, kuma mun shiga rayuwa kala-kala, mun ji sauƙin rayuwa. Don mutumin da Allah ya bashi nisan kwana zai ga abubuwa da yawa wanda ba zai tsammaninsa ba, sai dai in nisan kwana ya kai shi ya tsinci kansa a ciki. Amma ni a rayuwana, tun da nake a rayuwata ta duniya, gaskiya ba mu taɓa shiga halin ha'ula'i na wahalar rayuwa da ƙunci da tsadar rayuwa irin na wannan lokaci ba da Allah ya kawo mu. Sakamakon barin Allah da aka yi, aka sa son zuciya da son kai na manya-manyan malamanmu da kuma shugabanninmu.
60 da nawa kace? 64. To gaskiya galibin 'yan ƙasa ma ba su san Najeriya ta cika wannan adadin shekarun ba, duba da yadda halin da 'yan ƙasa suke ciki a wannan ƙasar. Amma muna yi wa ƙasar mu fatan alkhairi, amma muna kira, muna jan hankali ga shugabanninmu da malamanmu na addini da sarakunanmu da su duba akan ƙasar, kuma su duba akan waɗanda suke mulka, wanda Allah Ubangiji ya ba su jagoranci. Gaskiya talakawan Najeriya muna cikin wani hali, kowa jaje yake, mai kuɗi yana jaje, talaka yana jaje. Yana da kyau a san wakilci fa ake yi, kuma wakilcin nan lokaci ne, dama ce takan iya zuwa kan kowa. Amma yana da kyau gaskiya a focusing akan waɗanda ake mulka.
Don shi wannan mulki da ake yi ba wai gado ba ne.
To saƙonni suna da yawa, to amma dai saƙo guda ɗaya wanda shine mafi muhimmanci ga kowa shine ina yi wa kowa fatan alkhairi, daga malumanmu, shugabanninmu, ɗaliban makaranta da 'yan kasuwa da kuma ainihin sauran matasa da dattawa da muke cikin ƙasar. Ina mana fatan alkhairi. Saƙona na biyu shine babban kenan, ina kira ga dukkanin ɗan ƙasa, daga musulmi har zuwa ga wadda ba musulmi ba, ya ji tsoron Allah a cikin gudanar da lamuransa. Saboda jin tsoron Allah nan shine zai kawo mana mafita ga irin halin da muka tsinci kanmu yanzu a ƙasa. Domin Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cikin Alkur'ani, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk wanda ya ji tsoron Allah a cikin dukkan al'amuransa, ba wai iya sallah ko wani ayyukan ibada ba, kowane abu da ka sani ka yi shi yadda Allah yake so ka yi shi, to Allah zai baka mafita. Amma idan aka guje wa wannan, kowa ya kama gabansa yana tunanin cewar dabararsa za ta fitar da shi, to inda dabara za ta fitar da shi, da yanzu mun kare matsalolinmu na ƙasa. To amma mun yi dabarun, mun yi dabarun, babu ainihin ko ɗaya da ya ci. To muka koma zuwa ga Allah, insha Allahu za mu samu mafita.
To, kamar yadda dai kowane lokaci ko bara na faɗa cewa mu ban ma yadda cewa 'yancin kai muka samu ba, ƙangin kai aka saka mu. Domin shi yasa za ka ga cewa duk abubuwa sun taɓarɓare a ƙasar nan, saboda shi Bature da ya zo ba 'yanci ya ba mu ba, ƙangi ya ƙara saka mu. Saboda shi Bature ya zo don ci gaban kansa ne, ya zo ya ba mu wannan abun da sunan 'yancin kai, ya kuma tsara mana abin da za mu yi. Sannan yake zaɓen waɗanda suke perfect, sai abin da ya ce musu shugabanni su yi. Da haka shi yasa ma a Najeriya ba a yin abu sai an kai ƙasashen waje an duba, in an ga cewa zai ci gaban ƙasa ne ba za a ba mu ba. So kaga ku tunda irin waɗannan shugabannin muke da su, dama sai sun duba wanda yake fanko ne, sai abin da suka ce mana sai su ɗora mana shi a matsayin shugaba. Shi yasa muke cikin yanayi yawa. Shi yasa zaka ɗauka shugaban ƙasa ya fito yana ce maka yanayin talauci da yanayin yunwan nan da ake ciki wai shine ci gaba a ƙasa. Ai kaga wannan zalunci ne. So babu wani ci gaba da wani za mu yi murna da wani shekara 54 ko wani abu, babu wani ci gaba a cikin wannan lamari din.